Kowace uwa tana matuƙar farin ciki da zarar ta samu ƙaruwa, amma ni tawa mahaifiyar da ta haife ni baƙin ciki ta shiga, tamkar wadda aka ce mata gobe za ta mutu. Wannan dogon labari ne tun lokacin da aka haife ni. Sunana Musa, an haife ni a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye. A daidai lokacin da aka haife ni, mahaifiyata da ta kalle ni ba ta yi wani farin ciki ba, sai ma baƙin ciki da ta yi. Su ma mutane sun yi mamakin ganin haka, ganin ɗan da ta haifa, amma daidai da sakan ɗaya ba ta nuna ta damu ba. Bayan kuwa na ci gaba da girma, nan ne inda na ƙara shiga cikin wata matsananciyar takura. Ban san laifin da na yi wa mahaifiyata ba, na tsana da take nuna min. Na kasance ba wai iya ni kaɗai ta haifa ba, amma ni kaɗai ne wanda aka ware ba a so. Ko kwanciya zami, takan raba mana wajen kwanciya. Ragowar 'yan uwana sukan kwana akan katifa ne, ni kuma a madafar abinci ake min shimfiɗa, inda nake kwanciya ne ni kaɗai. Haka kullum nake tashi, ba abin da ke cika min ciki face warin da ke cikin wannan kicin ɗin. Har bambanta ni take wajen ba da abinci. Takan ba wa ragowar 'yan uwana abinci mai kyau, amma ni kuwa da ƙyar nake ƙarewa da gari. Sannan a duk lokacin da na yi ƙoƙarin tambayan ta meye dalilin da ya sa ake min haka, buɗar baki take ce min ba ma ka kai matsayin da za ka yi wannan tambayar ba. Duk da irin wannan abubuwan da ake min, ban taɓa tunanin jin wani abu ba. Kusan ko da yaushe ina ƙoƙarin in ga na zama nagari. Da gari ya waye, nakan ɗauka tsintsiya na share kafatanin gidanmu, sannan na ɗauka bokiti na tafi na je na ɗebo ruwa. Bayan na dawo, na wanke banɗaki, sannan na kula da ƙananun ƙannena. Ban taɓa yin wani abu da zan ga na ɓata wa mahaifiyata rai ba. Duk da irin wannan ƙoƙarin da nake, daidai da sakan ɗaya mahaifiyata ko sunana bata taɓa kira ba. Takan kira na da sunan lalataccen yaro, kai ko a wajen mutane za ta gabatar da ni, haka take kira ni. Gashi mahaifina ya kasance mashayi ne, shi ma duk da irin abubuwan da ake min, daidai da minti ɗaya bai taɓa ɗaga kai ya kalla ba. Sai dai in ya zo ma aka faɗa mai aka ce ga laifuffukan da na yi, ya ɗauka bulala ya zane ni, ko kuma ya faɗa min wasu maganganu wanda yake ce min tun daga haihuwarka ne mahaifiyarka bata ƙara farin ciki ba. Amma duk wa'annan abubuwan da suke faruwa ba nan ne wajen baƙin cikin ba. Babban wajen baƙin cikin makaranta ne. Kayan makaranta na sun kasance a yage suke, takalma na kuma a huje suke. Ragowar yaran ɗaliban sun kasance suna tsokana na, suna cewa Musa almajiri. Idan kuwa suna tsokana na, jifa na suke, sannan suna tsokana na a lokacin da ake yin asambili. A makarantar nan zaune nake ni ni kaɗai saboda bani da aboki, kusan kowa cewa yake wari nake yi. Wata rana da safiya lokacin ana asambili, wani daga cikin ɗalibai ne ya ja wando na ƙasa, wando na ya saɓule a gaban kowa. Kowa na wajen ya kama dariya, kai ba iya ɗalibai ba ma, har da malamai. Duk da irin wannan rashin mutuncin da suka min, ko da wasa ban yi kuka ba, ban yi kuma faɗa ba, kawai ɗaukar wando na ne na mayar, sannan na ɗauko ƙafa na taho gida. A wannan ranar ne mahaifiyata ta min wani duka da ban taɓa mantawa da shi ba, domin ta sanadiyar dukan har kasa tafiya ne. Sannan ta buɗe baki ta ce min, kai a tunaninka kai ɗin na musamman ne da har za a ma abu a makaranta ka taho? Kai ba kowa ba ne face asararren yaro. A wannan daren ne na yanke wani hukunci. Tunda dai duniya tana min kallon ni ba kowa ba ne, zan yi duk iya ƙoƙarina na in ga na zama wani, ta yadda kowa ko yana so ko baya so zai dinga tunawa da ni. Cikin wannan ƙauyen mutum ɗaya ne wanda yake nuna min imani, shi ma ɗin ya kasance makaho ne kuma tsoho ne. Ya kasance yana siyar da littattafai a bakin hanya, ba wanda yake siyar da littattafansa, saboda haka yana yini ne kawai yana sauraron rediyo. Wata rana da yamma na taimake shi wajen kama mai littattafansa, bayan ya nemi taimakon wasu yara sun ƙi taimaka mai. Bayan ya taɓa hannuna, mamaki ya shiga ya sannan ya buɗe baki ya magana. Kai ɗin ba irin ragowar mutane ba ne, ba na iya ganin fuskarka, amma muryarka tana ɗauke da saƙonni. Tun daga wannan ranar ne na koma ina kai mai ziyara duk sati, sannan yana bani littattafai ina karantawa. Bayan na gama karantawa, in mayan mai da su. Haka ya zamana wajen tsohon nan kawai nake zuwa yake ɗauke min kewa. Bayan na cika shekara 12, wata rana mahaifiyata ce ta zo ta sani a gaba, wai na ɗaukan mata 1,000 a cikin kuɗaɗenta. Kuma gashi ni ko inda take ajiye kuɗi ma ban sani ba, amma ita ɗin ta riga da ta yanke hukuncin ni na ɗauka. Jawo ni ta yi waje tana duka na a gaban mutane, sannan tana ce mun ɓarawo. A wannan ranan na yi matuƙar jin ba daɗin abin da ya faru. Gashi mahaifina yana zaune yana kallon abin da yake faruwa. Ba abin da yake face shan giyarsa kawai. A wannan daren na yanke hukuncin tabbas ba zan ci gaba da zama a gidan nan ba. Tattara kayana ne na fito, ban ma san inda zani ba. Kuma abin mamakin, so ɗaya na yi kuka, tunda na yi wannan kukan ban ƙara yi ba. Sai da na yi tafiya kwana 3 kafin na shigo birni. Bayan na shigo birnin nan, ba wani abu da yake damuna face yunwa da rashin lafiya. Wannan shine karo na biyu a cikin ɓangaren rayuwata. Komawa na ina kwana a ƙarƙashin gada, sannan na koma yin yaron mota. Daga baya kuma na koma yin wankin mota. Wasu sukan duka na, wasu su hantare ni. Amma duk da irin wannan abubuwan da ake min, ban taɓa jin na daina neman kuɗi ba. Su kuwa wannan kuɗaɗen da nake nema, ina amfani da su ne na wajen siya wa kaina abinci. Sannan wani lokacin nakan amfani da kuɗin wajen in je in karɓi kwamfuta domin na yi aiki da ita. Mai wajen wata rana fuskanta ta yi na gyaran da na yi wa wani kwastomansa. Buɗan baki ya ce wa Musa, "Ka iya kwamfuta ne?" Musa kawai murmushi yayi, bai ce komai ba. Ba shi aiki yayi ya dinga mai share-share, sannan zai dinga hawa kwamfuta ta minti 30. Shi kuwa Musa da wannan damar ya yi aiki, ya dinga koyon abubuwa masu yawa a cikin kwamfutan, har ya zama na wani lokacin a cikin wajen yake kwana. Da mai wajen ya fuskanci haka, ya siyo mai katifar da zai dinga kwanciya a kai. Bayan shekaru sun shuɗe, a lokacin ina da shekara 19, na haɗa wani mobile app da zai taimaka wa 'yan kasuwanni. Da farko mutane dariya suka kama min, amma bayan na nuna musu yadda abin yake aiki, sun yi matuƙar jinjina min. A wannan lokacin ne na fara samun wa'anda suka fara sa hannun jari. Bayan na kai shekara 23, nan ne inda Turawa suka zo su ma domin sa hannun jarinsu. Ba a wani jima ba, ya zamana ina ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa kuɗi a cikin yara a Afirka. Amma wata rana, wani abin baƙin ciki ne ya fito fili. A yayin da Musa yake shirye-shiryen fita, kwatsam ya ci karo da wani bidiyo wanda aka ɗora shi a yanar gizo-gizo. Wata tsohuwar mata ce da ke cikin wani ƙauye aka hasko ta a cikin TV, wadda take bayani ɗanta wanda yanzu ya zama biloniya ya gudu ya batta. Musa yana ganin wannan ya san cewa mahaifiyarsa ce. Ta zauna akan wata karyayyar kujera, wani mai ɗauka yana ɗaukar ta, tana kuka tana mai su bayani. Ni ce wadda na raine shi da gumina, na sha wahala domin in ga ya zama mutum, amma yanzu bayan ya yi kuɗi ya manta da ni. Musa ya yi matuƙar mamaki da ya ga wannan bidiyon yana yawo a gari, amma duk da wannan abin da na gani ban kira ba kuma ban yi magana ba. Kawai dai na tsaya ina kallo ne, saboda abin ya matuƙar ɗaure masa kai. Shi da ta ce mai bashi da amfani, kuma yanzu ta zo tana faɗa wa'annan maganganun. Kawai zama nai ina na ci gaba da kalla inda bidiyon ya ci gaba da tafiya. Kawai tunano irin izaya da ta masa yayi, na kuma yanzu ta zo tana kuka akan baya taimakonta. Bayan ya ci gaba da kallon bidiyon, ya ji tana faɗa, "Yanzu ina kwanaki ban ci abinci ba, saboda ɗana Musa ya riga da ya watsar da ni. Na zamar da shi mutum, na ba shi komai nawa, amma yanzu ko kira na baya ɗaga." Bayan duk abubuwan da take faɗa ƙarya ne, saboda ban taɓa karɓan kiranta ba. Ba matar lambata, ballantana ta kira ni ta ce ban ɗaga ba. Ci gaba da magana ta yi, "Ɗana Musa, don Allah idan ka ga wannan bidiyon, ina so ka dawo gida, mahaifiyarka tana buƙatar ka." Na yi matuƙar mamakin haka, wanda har sai da hanta ciki na ta kaɗa. A wannan daren kwata-kwata ban iya yin bacci ba. Na kasa yin baccin ne ba wai don na yi fushi ba ne, kawai saboda irin maganganun da ta faffaɗa, wanda ni na san hakan ba ma gaskiya ba ne. Haka na kasa bacci har sai da gari ya waye. Sannan na samu manajata na ce ta shirya min tafiya zuwa wannan ƙauyen. Bata ce komai ba, ta amsa min. Da mutane suka ji labari, kowa yana son zai tafi tare da ni, amma na ce musu ni kaɗai zan tafi. Ragowar ma'aikata na cewa suka yi akwai matsala saboda babu security. Na ce duk babu matsala, a haka zan tafi. Da duku-dukun asuba kafin gari ya gama wayewa, Musa ya duro cikin wannan ƙauyen. To jama'a, ku kasance da mu domin jin ƙarashin wannan labarin. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.